An ƙara samun musayar wuta ta kan iyaka tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a kudancin ƙasar Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an harba rokoki da makami mai linzami zuwa cikin ƙasarta. Ta ce ta mayar da martani da harkokin yaƙi da kuma wani hari da jirgi marar matuƙi ya kai. Hezbollah, wacce ke samun goyon bayan Iran, ta ce an kashe mayakanta biyu a ranar Laraba, sannan kuma wani ya samu rauni. Rikicin kan iyaka dai ya haifar da fargaba a Isra'ila akan cewa Hezbollah ɗin za ta iya raba hankalin ƙasar. Shugaba Biden ya musanta rahotannin da ke cewa Amurka ta faɗa wa Isra'ila cewa za ta shigar mata yaƙin idan Hezbollah ta kai wani gagarumin farmaki. To, ƙasar Amurkan na sassauta takunkumin da ta ƙaƙaba wa Venezuela akan abubuwan da suka shafi man fetur da iskar gas da kuma zinare. Matakin na zuwa ne bayan gwamnati da 'yan adawa sun amince a gudanar da zaɓe a shekara mai zuwa. Washington ta yi gargaɗin cewa za a iya sauya hukuncin idan yarjejeniyar zaɓen ta ruguje. Har yanzu dai Amurka bata amince da shugaba Nicolas Maduro a matsayin halastaccen shugaban ƙasa ba, saboda tana kallon zaɓen da ya sake lashewa na 2018 a matsayin shiririta. To, kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A kwana na biyu, 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka sun kasa zaɓar takwaransu Jim Jordan mai ra'ayin riƙau a matsayin kakakin majalisar. 'Yan jam'iyyar 22 ne suka ƙi kaɗa masa ƙuri'a, wato an samu ƙarin mutum biyu kenan akan 20 ɗin da aka yi tunani da farko. Duk da cewa a baya ya ce ba shi da tabbacin ko zai iya sake kaiwa zagaye na uku a zaɓen, amma yanzu Mr. Jordan ya ce zai kai. Za a kaɗa ƙuri'a ta gaba kafin ranar Alhamis. Fiye da makonni 2 kenan tun lokacin da wasu tsirarin 'yan Republican masu ra'ayin riƙau suka cire tsohon shugaban majalisar Kevin McCarthy. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya gode wa Koriya ta Arewa saboda abin da ya kira cikakken goyon baya ga Moscow a yaƙin da take yi da Ukraine. Yana magana ne a Pyongyang, inda ya gana da takwaransa na Koriya ta Arewar. Kafofin watsa labaran Rasha sun ce ya shaida wa Choe Son Hui cewa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ta kai wani sabon matsayi mai girma.
The United States believes Mr. Kim has agreed to supply Russia with ammunition.
Wakilar BBC ta ce Amurka ta yi imanin cewa shugaba Kim Jong-un ya amince ya tura wa Rasha makamai masu wato ya tura wa Rasha makamai domin yakinta da Ukraine, kuma har ma an fara tura kayan. Moscow dai ta ce wannan labarin ƙanzon kurege ne kawai. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, sai kuma a gyara zama don shan rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Joe Biden na Amurka ya ce ya samu nasarar kulla wata yarjejeniya da za ta ba da damar kai kayan agaji kwana 12 bayan Isra'ila ta kaddamar da lugudan wuta da ya jefa jama'a cikin buƙatar tallafi a zirin Gaza. Mr. Biden ya bayyana hakan ne akan hanyarsa ta komawa Amurka bayan gajeruwar ziyarar da ya kai Isra'ila, inda ya ce shugaba Abdul Fattah al-Sisi ya amince da buɗe mashigar Rafah domin shigar da manyan motoci 20 ɗauke da kayan agaji zuwa Gaza. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Shugaba Biden ya ce dole ne a yaba wa shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi a bisa gudunmuwarsa don ganin an cimma wannan yarjejeniya. Ya ce ya fito ƙarara ya shaidawa Isra'ilawa cewa akwai buƙatar tallafawa Falasɗinawa fararen hula a daidai lokacin da ake ci gaba da yaƙar Hamas.
This has been a very blunt negotiation I've had, and we want to get as many of the trucks out as possible. There's, I guess, 150 or something there.
Ya ce wannan tattaunawa ce ta keke da keke, kuma muna fatan samun kayan tallafi daidai gwargwado. Ina tunanin za a samu manyan motoci ɗauke da kaya da yawansu ya kai 150 ko fiye da haka, amma ba dukkansu za a tura Gazar a lokaci guda ba. Za a riƙa shigar da tallafin ne daga lokaci zuwa lokaci, kuma wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya ne za su karɓa su kuma rarraba kayan. Amma fa akwai sharaɗin cewa idan har Hamas ta nemi ƙwace kayan ko kuma ta kawo cikas ga shigar da su, to wannan yarjejeniya za ta wargaje.
Or doesn't let it get through, then it's going to end.
Tun da farko dai a yayin ziyarar da ya kai birnin Tel Aviv, Mr. Biden ya sanar da cikakken goyon bayansa ga Isra'ila, amma ya yi kiran a yi taka tsantsan. Isra'ila dai ta ce ba za ta hana kaiwa Gaza tallafi ba ta Masar, kamar yadda Mr. Biden ya buƙata. Ofishin Firaministan Isra'ilan Ya ce ana iya shiga da kayan tallafin idan har ba za a miƙa su ga ƙungiyar Hamas ba.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan kuwa muka je Najeriya, masana da sauran masu ruwa da tsaki na tofa albarkacin bakinsa akan sabbin naɗe-naɗen da shugaban ƙasar ya yi na shugabannin wasu hukumomin gwamnatin tarayya, ciki har da hukumar da ke yaƙi da rashawa ta ICPC da hukumar alhazai ta ƙasa da kuma asusun bunƙasa fasaha a ɓangaren man fetur. Yayin da wasu ke alasan barka da mutanen da aka naɗa, wasu kuma na ganin cewa akwai babban ƙalubale a gabansu da ke buƙatar su ja ɗamara. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Fadar shugaban Najeriya ta sanar da naɗin da shugaba Bola Tinubu ya yi na sabbin shugabannin hukumomin ne tun ranar Talatar da ta wuce, da suka hada da Musa Adamu Aliyu da zai jagoranci hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC, da Jamal Ahmad Arabi da zai jagoranci hukumar alhazai ta ƙasa, da kuma Ahmed Galadima Aminu a matsayin shugaban asusun bunƙasa ilimi da fasaha a ɓangaren man fetur. Wannan naɗi da shugaban ƙasar ya yi na baya-bayan nan dai ya ja hankalin wasu 'yan ƙasar, musamman ma gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, wadda ta ce ta ji daɗin irin mutanen da shugaban ƙasar ya zaɓa daga yankin. Alhaji Nastura Ashiru Sharif shine shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar.
Fatan mu dama mu shine duk lokacin da za a zaɓi mutane a arewa a ba su mukamai, a dinga zaɓo mutane da suka cancanta, suka goge, suke da ilimin yadda za su tafiyar da abin da aka ba su aikin su. Ba a dinga ɗebo majibara a cikin mu da suke karewa, su ba su gina gurin ba, ba su kawo wani abu da za a tuna da su a gurin ba. Kuma na fatan Ubangiji Allah ya musu jagora. Kuma na fatan shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da su manyan arewacin Najeriya da suke taimaka masa wajen zaɓo mutanen da ya kamata a ba mukami a arewa, su gaba da zaɓa mana mutane masu nagarta sosai kamar yadda suka zaɓa wa'annan ɗin nan.
Sai dai sabbin shugabannin za su fuskanci ƙalubale daban-daban a ɗaiɗaikun hukumomin nasu a daidai wannan lokacin da za su karɓi ragama. Alal misali, sabon shugaban hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, kamar yadda masana ke cewa, zai yi fama da matsalar shigar gizagizai da ake samu tsakanin hukumar tasa da hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati, wato EFCC. Bayan wannan ma akwai wani ƙalubalen, kamar yadda Malam Auwal Musa Rafsanjani, darekta a ƙungiyar CISLAC, ya bayyana, wanda ya ce martabar hukumar ta ragu sosai a idon wasu 'yan ƙasa da ƙungiyoyi saboda wasu dalilai.
Dole ne sai ya tashi tsaye ya wanke kansa, ya nuna kan cewa shi ba ɗan rashin sata ba ne, ko kuma ba an kawo shi ne don kawai ya wanke waɗanda ake binciken su da cin hanci da rashawa ba a Najeriya. Saboda haka ina da wannan ƙalubalen da zai wato nuna wa duniya kan cewa bai zo ne don ya haɗa baki da gwamnati mai ci ba ne don a yafe ko kuma a daina binkicen waɗanda ake binciken su, ko kuma waɗanda suke kotu ma a daina ci gaba da shari'ar irin yadda suka ci amanar ƙasa da sauransu.
Shi ma sabon shugaban hukumar alhazan Najeriya na da jan aiki na inganta ayyukan hukumar, musamman ma sharewa mahajjata hawaye da kan yi kukan rashin ingancin abinci da masauki a Saudiya, da kuma hauhawar farashin aikin hajji. Kalubalen da ke gaban shugaban asusun bunƙasa ilimi da fasaha na ɓangaren man fetur kuwa sun hada da aikin da ke gaban hukumar na ci gaba da tallafawa manyan makarantu da ɗalibai, musamman ma waɗanda ke karatu ko kwas a ƙasashen waje, a wannan lokaci da darajar naira ke ci gaba da karyewa idan aka kwatanta da farashin dala. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
Har yanzu dai muna Najeriya, inda a jihar Sokoto ake ci gaba da cece kuce akan zargin da wani ɗan majalisar dokokin jihar ya yi akan wasu kuɗaɗe da ya ce tsohon gwamnan jihar Attahiru Bafarawa ya riƙe su. Dan majalisar dai ya ce kuɗaɗen an tara su ne domin ganin an magance matsalolin tsaro da halin matsi da waɗanda ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira ke ciki a yankin Sokoto ta Gabas. To sai dai tsohon gwamnan ya ce zargin neman shafa masa kashin kaji ne kawai. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Dan majalisar dokokin jihar ta Sokoto mai wakiltar Sabon Birni ya ce yin kira ga tsohon gwamnan jihar Attahiru Bafarawa na ya dawo da kuɗaɗen sama da naira miliyan 300 don magance matsalolin tsaro da ke fuskantar al'ummar Sokoto ta Gabas ya zama wajibi saboda halin kunci da mutanen ke ciki. Dan majalisar ya ce ba daidai ba ne mutum a ce ya riƙe kuɗin al'umma yayin da dama daga cikin al'ummar yankin ke tsugune a sansanin gudun hijira tare da buƙatar neman taimako, yayin da wasu ke kwance a asibiti suna buƙatar magani. Honorable Aminu Almustapha Boza shine dan majalisa mai wakiltar Sabon Birni da ke yankin Sokoto ta Gabas a majalisar dokokin jihar.
Ya kira a kafa ƙungiya, aka kafa ƙungiya ƙarƙashin jagorancin marigayi Profesa Gatawa, wanda aka kuɗaɗen da aka tara a garin Gwadabawa sama da miliyan 300. To sai ga yanzu mun yi tunani tare da gwamnan Sokoto nan wanda za a kafa.
Jiha.
Menene alakar wannan kwamiti da kuma wancan, tunda kamar na wani ɓangare ne na jihar ake so a ci gaba da kadan ci gaban yankin?
To kaga tun da an kirkiro hito da hanyar za ka tafi yadda daga gaba ɗaya, to shi ne muka nemi a kawo a hito da kuɗin nan.
Me yasa tun lokacin nan ba a nemi ina kuɗin suke ba sai yanzu?
To mun kira mun ce a faɗi mina ne me aka siya, kuma kuɗin gaba ai ko wani amfani da su ba.
Amma kun yi yunƙuri na tuntuɓar sa kai tsaye don ku ji ina aka kwana da kuɗin kafin ku kai ga yin magana?
Ina gaya maka shekara 2 fa yanzu.
Sai dai Attahiru Bafarawan ya musanta zargin.
Wa'annan kuɗaɗen da ake magana ƙungiya ke da su, ba hannun suke ba.
Kuma suna cewa kai ka kafa ƙungiyar kuma kuɗin na hannunka.
Ni ba ni ka ƙungiya ba. Su ishe ni a matsayina na hito nan kangin din a matsayin ba suka same ni. Ni kuma na ga tunda suna da abin mai kyau, na taimaka musu waje na sa musu kuɗi. Wannan mai zargin cewa kuɗi suna garin ko kuɗi suna ga da abin nan tun kafin ya fara zakuwa Sokoto.